Damuwa ta kashi na 49. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun gode, amma wata ba za ta amsa ba saboda ba abin da ta nema ta rasa. Ni din dai na katange mata duk ƙofar hangen abin hannun wani. Allah ya biya ki da kairan, Hajiya Rafi'a. Tabbas ɗiyan Malam Shehu take, ba na Alhaji Shehu ba. Kuma a hakan take kan godewa Allah Subhanahu wata'ala. Kallon mama nake har ta dasa aya tare da mai damuwa mai kuɗin cikin haɗaɗɗiyar handbag ɗinta. Maman Dija, me kike nufi? Shin abin arziki ya taɓa zama na tsiya ne? A'a Hajiya, bai taɓa zama ba, kawai na ga hidimar ta yi yawa ne. Insha Allah gaba za ta amsa kyautar ki, da fatan ban ɓata miki rai ba. Kin ɓata kam, ta amsa a zafafe. Ai haƙuri Hajiya, komai bisa yadda Allah ke tafiya ba tarin son zuciya ba. Wai Huraira kike kowa, me yake nufi da zantukan ki gare ni? Shin wai yaushe muka san juna da kika samu damar tozarta ta hanyar furucin kalamin bakin ki? Ko da ma shi Musin din ya shirya a yi min tijara ne ya ɗauko ni a zuwan ba da haƙuri. Hajiya, wai me na aikata miki da zafi ne haka? Ban sani ba, makwaɗaita kawai marasa asa. Akul kika ambaci kalmar ɓata min shaƙiya Hajiya. Kalmar taɓa min shaksiya Hajiya. Da sauri na miƙe tsaye ina hasko lokacin da maman Aliyu ta zo. Abu kamar wasa rayuka suka ɓaci. Hannun mama na ja zuwa ɗaki na zaunar da ita. Na fito na samu momi na zagin su Hafsat da munafukai. Jalila da Munaya kuma na zuga ta. Tsaye ne ina kallon haƙiƙanin kalanta na rashin mutunci. Sai lokacin na ji yadda Hausa ta juye sak na Yarbawa. Sai na murmusa tuno su Sauda da ni. Cewa idan gardama ta haɗa su, haka za su ta ɗaga harshe ba sa ko jin ciwon baki. Me Uncle ke nufi na turo mana matar nan gida? Ko dama ya san za ta ɓata mana rai ne ya turo ta da sigan ban haƙuri. Dole na zauna da Uncle na nuna masa arziki ba hauka ba ne ba, haka rashin sa ba shine zai bashi damar wulaƙanta mu ba. Tabbas ka ƙara ɓata lamarin Uncle. Ina can ina zancen zuci na tsinkaye tafiyar su momi cikin sababi tamkar ƙanwar baba. Anti, ki yi haƙuri, haka momi take da rashin fahimta kuma abu kaɗan ke fusata ta, amma duk da haka kada ki saka damuwa a kanki balle ki janye auren yayana. Hafsat, ba zan ɓoye miki ba, tabbas ba zan aure Uncle ba, ba dan kalamin momi na ƙarshe ba. A'a, tun a jiya na tabbatar da zuciyata zan janye aurensa bisa dalilai masu ƙarfi. Don haka ina roƙon ki da ki taya na fahimtar da Uncle wannan gaskiya. Ba zan iya taimakon ki akan wannan ƙudurin naki ba anti. Don Allah ki nazari, yaya ya cancanta a zauna da shi na har abada. Hafsat, ki fahimci, a'a anti, ki dai yi nazari, bari in cin masu kada na sake laifi, dama ni cikin kullum cikin laifi nake a wurinta. Da kallo na raka bayan ta, zuciyata cike da damuwa. Tsanan momi na nan ko a ruhina. Lamarin har tsoro yake bani domin ban jin ko matan baba da baba na tsane su irin wannan. Gwara shi sai yaushe zan kasance cikin nutsuwar ruhi ne. Na furta cikin matse hannaye na. Sai lokacin da Allah ya nufa, kuma a yanzu ba sai an jima ba zan sanar da ke wace ce ni, saboda bana son ki sake jin ana son aibata min nasaba a karo na uku. Shikenan mama, bari in kulle gida don bana son wani ya jiyo min sirri ko da kuwa ɗan ƙuda ne. Na ambata cikin sigar raha duk da bana cikin yanayin yin shi. Uwata ta kaina, maza kulle ki zo. Zaure na nufa cikin kuzari, sai dai ina saka kafata jikina ya saki laƙwas. Cak muka tsaya cikin kallon idanun juna, ya rame ainin ya ƙara haske tare da fitowar dogon hancin shi. A tare muka sauke ajiyar zuciya ne ta maza zan juya, sai dai na makaro domin kafin na cire kafa ya fusgo ni ya haɗa da ƙirjinsa. Na yi ƙoƙarin fusgewa amma riƙon da ya mini ba na wasa ba ne ba. Cizo na manna masa a dantsan hannu. Ƙara ya saki amma bai sake ni ba, sai ma sake matsayin da ya tare da tura ƙofar zauren ya jingina da shi. Don Allah ka sake ni, wannan ba halin mu'mine na ƙware ba ne ba. Kada zuciya ta kai ka ga halaka, please uncle. Tunanin ka ya dawo jikinka, ka tuna ni din tamkar Hafsat nake wacce ba za ka so wani namiji ya taɓa mata jikinta ba irin haka. Sassauta riƙon da ya min yi, amma duk da haka na kasa kwafcewa. Khadijatu, haka zanen ƙaddarar mu ya zo. Kada ki zarge ni akan abin da bani da masaniya akan shi. Ba zan iya bijire mashi ba domin darajar kaka Alhaji na daban ne a gare ni. Ya daraja ni fiye da hangen ki, don haka duk abin da ya fito daga gefen shi mai matsayi ne. Ya ja fasali sannan ya ci gaba. Na amshi auren Fanta bisa darajar kaka Alhaji. Zan zauna da ita bisa amana duk da ta sanar min da ba za ta iya zaman aure da ni ba saboda ke ba kuma saboda yar uwarta ba. Ni kuma zan zauna da ita saboda Nafisa ta gane kuskurenta don komai ya faru ita ce sila. Rubutacce ne daga inda lafi, na amsa masa a hankali. Haka ne Khadija, sai sa nake roƙonki da kada ki juya min baya. Billahi azim zan riƙe ku bisa adalci tare da amana. You know me very well Khadija. Ina da tsantsenin kiyaye haƙƙin Allah, ba zan taɓa ba da ƙofar da wani zai tozarta ɗan uwan shi ba. Abin da kika tsara game da zaman shi za mu ɗora a kai saboda hangen nesan ki na daban ne da nasu. Na tabbata za ki tsara mana abin da zai kai mu ga nasara tare da kiyaye dokokin Ubangiji. Amma ina son raba muku wurin zama da Nafisa.
Nafisa tana nan gidanta, Fanta a Maiduguri, ke kuma a kusa da Hafsat, wato Abuja. Shi me kika ce akai? Sake ni, uncle. Ya ba musu ya sake ni, na matsa nesa da shi sannan na so magana in silent. Ina girmama ka, uncle, kuma har ƙasa har ƙasa ya rufe min idanuna ba zan daina baka girma ba. Haka ina jin son ka wanda shi ma ban jin zan iya daina jin darin shi a ƙirjina ba. Sannan ina maraba da tsarin ka, amma tsakanin Anti Nafisa da Amina ta Fanta da ni bana cikin matanka, ni ɗin ta mai rabo ce wanda ban san ta inda zai bullo ba ya ɗauke ni ba, domin na riga da na gama fawwalawa mai ikon rayawa da kashewa a duk sanda ya so da ya yi mini zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ni. Ni ne alkhairin ki, Khadijatu, kada ki karya alƙawarin mu, don Allah ki taya ni yaƙin cikar shi mu zauna a inuwa aure bisa yardar Allah, domin ke ce burina tare da haske na. Kin san da hakan, waye kike son juya min baya? Uncle, ka daina yaudarar kanka, domin Khadijatu ba za ta aure ka ba, ko da ko babu rayuwar Fanta ce wadda bana fatan arkon hakan. Misali kawai nake baka, ka riƙe a ranka, ni da kai mutunci ne kawai ya rage a tsakaninmu. Khadijatu, ashe haka kike da zafin kishi? Juya masa bayanai, kuka da nake matsewa kada in yi a gaban shi sai ya balle min. Na kife fuskata a bango na soma rera. Rungume na ji yayi ta baya, na saurin sunkuya ya biyo ni ya min rumfa da faɗin jikin shi, yadda nake jiyo saukan numfashinsa da sauri da sauri tare da ƙamshin turarensa na Eclat. A take jikina ya ɗauki rawa. Jin hakan bai sa ya janye ba, sai ma ya soma magana dab da kunne na. Ina son ki, Khadijatu, don Allah ki daina hora ni ta hanyar bijirewa aure na. Ki duba girma na, bai kamata a ce ina miki wannan salon ba, domin na sani saba mahalicci na taɓa jikinki nake, don ba muharramin ki ba ne ba. Don Allah ki duba lamarin, ki haƙuri mu cika ruhunan burin su na zama inuwa ɗaya cikin ni'imar aure. Yana rufe bakinsa ya janye ni jikinsa. Ban motsa ba, na ci gaba da kuka ina mai jin ƙaunar kasancewa da uncle na hauhawa a ruhina fiye da tsammani na. Kada ki sake zuciyarki ta kamu ta baro, kada ki sake zuciyarmu ta kai mu ta baro ta hanyar gujewa zama a inuwa auren junanmu, domin haka muke ta muradi kuma shine mafarkin mu. Haƙuri zaki mu cika zukatan mu burin nan, Khadija, ki nazari, sannan ina jiran saƙon amincewarki, domin Abba na dawowa daga tafiya zai zo tare da magabata na wurin baba. Ki sanar mishi cikin kowane lokaci za su iya zuwa, inda wanda zai wakilta ne ko da baya kusa sai ki sanar mun. Ban tanka ba ganin ban da alamun magana, sai ya buɗe ƙofar ya fice. Na jima duke kafin na miƙe na kulle ƙofar na nufo ciki. Jiri na ɗiba na, sai lokacin na tuno magana da nake son yi masa a game da turo momi ta mana da garar arziki. Ɗakin mama na shiga, na same ta zaune ta zabga tagumi. Raɓewa ne a gefe saboda na tabbata ta gani rungume jikin uncle. Cikin sanyin murya na ce, "Ki haƙuri mama, ban watsa da tarbiyyanki ba. Ba yadda da iya ne uncle ne ba ni da shakku akan ki uwata, domin kin nuna min haka a aikace, domin a lokacin da ake shigar miki ɗaki ba kya samun barci, amma kika jajirce wurin kare martabarki, sannan kika ɓoye min lamarin saboda samun kwanciyar hankali na. Hakika kin cika ƴa mai albarka ta kowane fuska. Allah ya ci gaba da tsare min farjinki da dukkan gabanki daga aikata saɓo." Amin, amma mama, ta yaya kika gano an riƙa tsorata ni cikin dare? Ba wannan magana ce a gabana ba yanzu dai, samu wuri ki zauna na cika alƙawari. Mama, ina cikin damuwa, lamarin uncle ya so mu karya min zuciya, ina jin tsoron shawarar da za ta dora ni akai. Ki natsu uwata, lamarin Alhaji yanzu baya gaban mu, wanda tunda na hasko zaki iya fuskantar matsala da mahaifiyarsa a wace ko a mafarki ban yi zaton hakan haka take ba mara mutunci ba. Mama, ki ajiye lamarin momi a gefe mu fuskanci wanda ke gaban mu na yiwuwar aure na da uncle. Wallahi ina cikin tsaka mai wuya, bisa alamu zai iya tursasa ni amincewa aurensa dole, abin da bana fatan afkuwar shi. Hakan nake son ki gane uwata, shi yasa nake son ki bi lamarin a sannu. Kada ki tsananta tsanarki ga lamarin, domin ba wanda ya san me gobe za ta haifar sai Allah. Mama, ba zan iya kishi da Fanta ba ne kawai. To yanzu dai matso kusa da ni, ki ajiye komai ki buɗe kunnuwan ki saurare ni, da fatan zan samu hakan daga gare ki. Eh mama, ina jin ki, Allah ya sa fargaban da nake ciki ya zamo kairan zan ji. Amin uwata. Murmushi na sauke wa mama tare da jinjina mata kai, ta maido min da martani tana mai gyara fuskarta. Ya koma cikin wani yanayi da na kasa fassara shi. Da farko in soma da shimfiɗar nasaban mahaifina. Sunan shi Abdullahi, ɗan garin Sokoto ne, a wani ƙaramin gari da ke kan hanyar shiga Sokoto ta hanyar Kano, mai suna Dange, amma ya fi aiwatar da rayuwar shi a cikin garin Sokoto saboda harkar kasuwancin shi na sai da kayan masarufi, inda ya mallaki katon shago tare da ma'ajiyar hatsi shi ma babba. Yana da 'yan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, mata da maza masu yawa. Haka shine hasken zuri'arsu domin ya fi su abin hannu. Amma duk da haka yana yi musu biyayya saboda zamowar shi dab da ƙaramin su. Haka dukkan su sun zama masu biyayya ga babban yayansu Baba Hali, domin shi suke kallo a makwafin mahaifinsu.
Baba Hali malami ne na zaure, duk a wurin shi ƙannensa suka yi karatun addini. Haka yana da iko tare da isa ga kowa. Sai abin da ya so ake aikatawa a cikin zuri'a, domin komin munin abun da kyawun shi, in dai bai cikin ra'ayin shi to dole a bar shi, bari na har abada kuwa. In kuma ka ja to dangi za su juya maka baya, amma in shi ya kawo abun na muni ko kyawu, ba wanda ya sai ya ambata ra'ayinsa in dai ba goyon baya za ka yi ba. Wannan halin nashi shine babban illar da Baba Hali ya yi wa zuri'ar mu, wanda ban jin har zuwa yanzu sun gane gaskiyarsa. Baba ya ki aure da wuri, duk wada son ya yi auren da Baba Hali ke yi, domin ya sanar ya sha tura shi gidajen abokanan shi da dangi don ya zaɓi mata aure, shi kuma ya ƙi kula lamarin saboda duk ba wacce ta yi mishi, domin yana son mata mai kyawu da kuma ilimi, musamman na addini, wanda sauran da ake haɗa shi da su suke da ƙarancin shi. Kwatsam wata rana ya tafi cikin cin kasuwa a garin Zuru da ke can jihar Kebbi. Allah ya haɗa shi da Mama Hadiza a wurin mai sai da abinci, wato Hajiya Mama, da kika ji na ambaci cewa zan kai mata ziyara lokacin da muka je Kwara. Jinjina kai ne tare da jingina da kujera domin labarin ya soma tafiya da hankalina. Bayan kamar shekara ɗaya, babana ya gama yaba da tarbiyyar mamana. Duk wanda tarin sukar da ake kawo masa akan asalinta bai sanya ya janye daga neman aurenta ba. Abinda mazaje da dama suka yi hakan kafin zuwan shi, sai bawa masu kawo sukar amsa yake da cewa irinsu ya kamata a riƙa aure, domin ba laifinsu ba ne ba, haka Allah ya tsaro gare su. Uwata mamana ba ta da uwa da uba, ma'ana ba da aure aka same ta ba. Haka bata san inda suke ba har ta koma ga mahaliccinta. Bata san wani nata ba balle ta riƙe abin adanta. Hajiya Mama ita ce ta zama uwarta da kuma ubanta ta hanyar riƙe ta tamkar ita ta haife ta, sakamakon a cikin shagon sai da abincinta aka ajiye ta tsirara. Sai tsumman da aka haɗa aka naɗe ta, ko cubiya ba a yanke mata ba. Tamkar da yadda babana ya sanar min lokacin da na kammala karatun secondary school ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na iya ambata kenan tare da fashewa da kuka. Uwata, ba zo wurin kukan ba, ke dai na tsaki ci gaba da saurare na. To mama, ina biye da ke, amma ina jin har ban zuciyata sama da koyaushe. Shin ba kya dakata da labarin nan ba sai na samu nutsuwa kuwa? Ko na dakata uwata, a duk lokacin da zo ci gaba haka za ki kasance, saboda zanen kaddara ki na da alaka da labarin. Shikenan mama, sanar da ni komai ko na fita daga duhun nan da nake ta duhun nan tare da fashin bakin wannan zanen kaddara da kuke ta ambata min. Matsa mama ta janyo ni da kwanta saman cinyoyinta, sannan ta dora. Wannan asali na mamana shine ya haddasa matsala tsakanin babana da Baba Hali, wanda yan uwa suka ɗauka suka juya mashi baya sada ya bayyana da ita a matsayin matar da zai aura. Binciken Baba Hali na farko ya gano asalinta, ya ko buga ƙasa ya ce ba za a auro musu bara gurbu ba ta ɓata musu nasabar zuri'a ba, dole sai ya janye batun auren ya samo yar asali ba shegiya ba. Baba ya nuna ba mai hana shi auren sai mutuwar shi. Su kuma suka ce ba hannunsu a ciki kuma ba ruwansu da shi. Ya ɗauka ya tafi ya samu dattijon da ke kusa da inda ke sana'a, ya samu mutum biyu suka shige masa gaba wurin aurenta, inda limamin unguwar da Hajiya Mama ke zaune ya zama waliyin mamana. Aka ɗaura aure bisa kiyayewar addinin Islama. Babana ya kama mata gidan haya a kusa da gidan Hajiya Mama, domin ta nuna ƙin amincewa da a tafi da mama wurin dangin baba saboda sanin yadda auren ya ƙullu. Sannan ita kenan gare ta, dan 'ya'yanta duk mutuwa suke idan ta haifa. Shi yasa da aka ajiye mata mama ta riƙe ta da kyawu, ta bata matsayi da 'yar cikinta, ta wuce gorin rashin 'ya'ya da jama'a ke yawan yi mata. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu.